Kalma na change da kuma kalma na modify, wa'innan kalmomi ne guda biyu na Turanci wanda suna nufin kamar a canza abu. Duk wani mai ido a Turanci, a yayin da aka furta wannan kalma na change ko kuma kalma na modify, yana kawo mishi akan shi ne akan cewa wannan kalmomi guda biyu suna nuna kamar a canza abu ne. Wannan shine zauren mu koyi Turanci, ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu. Dan Allah ka liking wannan bidiyon kuma ka following wannan page idan baka following. Ba za mu yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Kalma na change yana nufin sauya abu gaba ɗaya, a canza shi. Kana amfani da abu kaza ne, sai ka je ka canza, ka sauya. Kana da babur wanda kake hawa a gurin zuwa aikace-aikacenka ko kuma ɗan ziyarce-ziyarcenka ko kuma yawo. To sai ka ji ka gaji da mashin ɗin, ma'ana babur ɗin, sai ka je ka canza shi gaba ɗaya sabida ka sake jin daɗin yin yawo ko kuma zuwa wani guri. Wannan abin da ya faru za ka ce ka canza mashin ko kuma ka sauya mashin. Muna ganewa ko? So in da ka sanya shi a cikin jumla, sai ka ce "I change my bike." I change my bike. Ma'ana na sauya abin hawa na, mashin kenan, na sauya shi. Wannan yadda za ka yi amfani da shi kenan a cikin jumla, wannan example da muka bayar kenan. Sai kuma kalma na modify. Kalma na modify baya nufin canza abin gaba ɗaya. Kana da babur naka ne, ina so in mana amfani da wannan example ne na babur sabida mu fi fahimta, sabida mun riga da mun fara amfani da wannan example na babur. Kana da mashin naka wanda kake hawa, so sai ka ji a ranka, to bara ka ɗan mai gyara mana, ka ɗan mai kwaskwarima. Mun gane ko? Ka ɗan gyaggyara shi ya faso gari. To idan ka je ka kai ma mai gyara ya gyaggyara shi, idan robobi ne aka ɗan gyaggyara su, aka mishi fenti, sai ya dawo kamar sabo. To yadda ake ɗan ce mishi kwaskwarima kenan da Hausa, kwaskwarima. Da Turanci kuma sai ka ce mishi modify ko kuma modification. Da ka iya cewa "I modify my bike", ko wannan shi ake cewa modification da Turanci kenan. Idan ka samu wannan content ɗin important, ma'ana ya ɗan ƙaru da kai wani abu, to ka liking wannan bidiyon kuma ka tsaya mu sharing. Kar ka manta ka following wannan page idan baka following. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu. Wannan kuma shine zauren mu koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa a karatun na gaba. Na bar mu lafiya.